Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 12. Ah, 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 yaya, ah, yaya, ah, yaya. Abin da kenan take faɗa ya ce, "Ke dai ki bari kawai, kin san ni ma fa sha'awar nan nawa ba ƙaramin damuna yake yi ba, ki bari kawai. Ai kwana biyu da na yi ban zo wajen kin nan ba, na gaya miki ina cikin wani hali, halin da kawai sai dai a hankali. Na gaya miki halin da kawai sai dai ni ma a tausaya mini. Na yi haƙuri, iya haƙuri, har haƙuri na ya ƙare. Kin san wani abu ne? Kafin na dawo nan fa sai da in sha lemun tsami ya kai sau biyu. Saboda gaba ɗaya na gaya miki sandan girma na in ya tashi baya kwanciya. Na yi na yi na rasa yadda zan yi. Ita kuma tana jin shi gaba ɗaya ta bashi amanna. Ta ɗauka hakan ne da gaske ne. Bata san cewa yayan nata ƙwallon shege ba ne. Bayan ita ma akwai wata, wato Zaliha in ba ku manta ba. Haka ya ci gaba da faman ƙara romantic ɗin ta yadda yake da buƙata, ta yadda yake so. Ya ce ƙanwata, ta ce yayana, don Allah ki sha min wutsiya na, don Allah ki sha min sandan girma na. Ta ce to yayana. Ƙoƙari ta yi ta raba shi da kayan jikinsa. Shi ma haka ya yi ƙoƙari ya zare mata kayan jikinta gaba ɗaya suka zubar da shi a ƙasa. Masha Allah. Ya ce kai gaskiya ƙanwata gyara fa yayi kyau fa. Gyara yayi na gaya miki Allah kuwa. Gaskiya komai daidai yadda ya kamata. Ki kalla wannan dukiyan fulanin naki yadda ya yi wani kala, yadda ya sauya, yadda ya cika cif cif. Kai masha Allah. Gashi dukiyan fulanin nata irin mai tsinin nan ne, mai tsini. Ya wani tsayawa car yana kallon Abbas. Abbas ya ce masha Allah gaskiya ne ƙanwata. To ɗan sha min sandan girman nawa. Ba musu haka ta yi lean down ta zura sandan girmansa a bakinta. Ta kama tsotsa tana faman tsotsa kamar wanda ta samu minti irin mintin yaran nan. Ni ma yanzu na gama shanye nawa minti na. Ta kama tsotsa ba. Tana tsotsa tana jin wani daɗi. Tana tsotsa ba ta san lokacin da wani abu mai yauƙi-yauƙi ya fara fitowa daga cikin sandan girman nasa ba. Bakin sandan girman sannan gaba ɗaya ya ɓaci da wannan yauƙin abun ɗin. Wato menene kenan? Shine maniyyi kenan. Haka take ta faman tsotsa. Tana tsotsan maniyyin ɗin yana ƙara zuba mata a baki. Da ta fahimci cewa maniyyin nan ba dakatawa da yi da zubowa ba. Ai kuwa ta buɗe bakinta kawai ta kama sha. Sha take yi, sha take yi. Sai da ta sha ta ƙoshi sosai da shi. Sannan ta ci gaba da faman ƙara tsotsan kan ɗan kaciyan shi nan. Haba, ai da ta dawo da tsotsanta kan ɗan kaciyansa wani daɗi ya ji, wani daɗi yake ji. Kawai ya kama sambatu. Ah ƙanwata, ah Indo, Indo, alaya Indo, ah Indo, Indo wallahi ina son ki. Indo ina son ki wallahi zan aure ki Indo. Ah Indo, wallahi Indo ina son ki zan aure ki Indo. Ah, ah, wallahi Indo ina son ki zan aure ki Indo. La ilaha illallah. Ah Indo, Indo wallahi zan aure ki. Haka ya ci gaba da faman yin sambatu irin haka ya faɗi wannan, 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 ya faɗi wannan. Shi kansa ma ya rasa ma me yake faɗa saboda yadda gaba ɗaya yarinyar nan ta fidda shi a cikin hayyacinsa saboda tana masa tsotso a kan ɗan kaciyan sannan. Shi kuma har ga Allah ba ƙaramin daɗin tsotson da take masa nan yake ji ba. Ya ce Indo, ta ce na'am. Indo, ta ce na'am. Irin ta yake ya fi baki tarin masaƙi amma gaba ɗaya in ya ce Indo ta amsa ba abin da yake biyo baya kawai illa ya ƙara cewa Indo ɗin. Ita kuma da ta fahimci cewa ya fita a hayyacinsa kawai yana cikin shauƙi. Ita kuma bata gajiya wajen tsotson sandan girmansa ba. Ta tsotsa sosai maishi. Daga bisani Ta fara sassauta tsotson da take yi. Shi ma ƙara rage tsayinsa ya yi, ya yi lean down, ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka, ya kama dukiyar fulanin ta ɗaya. Ɗayan na bakinsa, ɗaya kuma na hannunsa, yana matsawa, yana matsawa. Ita ma kanta tana jin wani daɗi ne mai shi, wani sabon salon daɗi, saboda tunda ta yi gyaran nan, sai ta ji daɗin da take ji gaba ɗaya ya sauya, ya fi na da. Ah, ah, ah. Abin da take ta faɗa kenan, kuma shi ɗin ma abin da yake faɗa kenan, saboda gaskiya daɗi fa iya daɗi, daɗi kan babu laifi, daɗi babu kama ƙafan yaro. Duk wani abun da yake da buƙata a wajen wannan ƙanwar nasa mai suna Indo yana samu. Haka ya ci gaba da faman ƙara matsa mata nonuwanta nan sun cika, gaskiya babu laifi, ga laushi ga santsi. Sannan kuma da ya matse sosai ya shafa yadda yake so, tana masa wani magiya wani ah, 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 ah. Amma saboda tsabar jaraba, saboda tsabar jaraba irin nasa, tsabar jaraba irin nata, bakinsu ya haɗe waje ɗaya, yana ta faman tsotson bakinsu, yana ta faman tsotson bakinsu. Ita kuma gaskiya a yanzu abin da take da buƙata kawai shine ya sa mata sandan girma a ƙasan ɗan dabinonta. Shine kawai iya burinta, shine kawai iya damuwanta. Idan ba hakan ya yi ba, ba ta samu gamsuwa yadda take so ba. Bai ankara ba kawai sai ya ji sandan girmansa a hannun ƙanwar nasa Indo. Yana ganin sandan girmansa a hannunta, wani zaro ido yayi yana kallonta. Ya ce, "Kai ƙanwata, ƙanwata, irin wannan jaraba naki." Ta ce, "Yaya, yaya, wallahi ina da buƙatan ka. Yaya, wallahi ina da buƙatan ka. Yaya, saka mini, yaya, sauka min, yaya, yaya, sa min, yaya, sauka mini." Ai bata ankare ba kuwa sai ji ta yayan nata ya ƙara kwantar da ita, ya ware wannan tantsa-tantsan cinyoyin nata. Yana fara ƙoƙarin shiganta. Ƙoƙarin shiganta yake a hankali a hankali. Kafin ka ce me, cikin ɗan sakanni ya gama zura mata sandan girmansa, ya cire, ya wuce ƙasanta. Ah, ah, abin da ta yi kenan, ta buɗe bakinta. Ah, ya ci gaba, ya ci gaba. Ah, bayan ya fara kara mata sandan girmansa, ya fara yi mata gwatso kenan, ɗaya, biyu, uku. Kawai sai ya ji wayansa na ringing a kan center table. Bai so ya ɗauka ba amma ya ce bari dai ya ɗauka. Yana dubawa kuwa ya kalla layin Monsin shi ne. Yana ɗagawa ya sassauta nutsuwarsa ya ce, "Assalamu alaikum, Mommy." Ta ce, "Abbas, kana ina?" "Eh Mommy, ina unguwa ne." "Unguwan ina?" "Eh, na je wajen abokina ne." "Ok, to kana ji na?" Ya ce, "Ina jin ki, Mommy." "Gaba ɗaya abin da kake yi ka ajiye ka zo. Ina jiran ka nan da minti 15 zuwa 20. Ba na son wasting time. Ka ji ko?" Ya ce, "To Mommy, insha Allah ga ni nan zuwa." Allah ya sa wayan a loudspeaker yake. Ya ce, "Kin ji abin da Mommy ta faɗa ko? Saboda haka ki yi haƙuri, zan je in dawo." Ta ce, "Gaskiya haba yaya, yaya, gaskiya ina da buƙatan ka wallahi. Yaya, wallahi sha'awa na ya tashi. Yaya, ba zan iya bari sai ka dawo ba. Don Allah yaya, ka zo ka min abin da ya kamata." Ya ce, "Ki yi haƙuri mana. Ba ki ga cewa ana min kiran gaggawa ba ne? Ana min kiran gaggawa kuma kin ga bai kamata a ce na ɓata lokaci ba. Ban san me take so ta ce min ba. Don Allah ki yi haƙuri kin ji?" "Gaskiya yaya, maganan gaskiya wallahi in dai har ka tafi a wannan halin ka bar ni, gaskiya yaya wallahi baka min daidai ba, baka min daidai ba. Gaba ɗaya sha'awa na ya tashi. Ba yadda na iya, ka ce wai za ka tafi ka bar ni." A lokacin tana jin wani kala ne, wani sha'awa, wani jarabanta ya tashi. Tana buƙatar ɗa namiji. Sannan kuma ya fara zura mata sandan girmansa ko minti 2 bai yi kyau ba. Ya ce wai ana kiransa zai tafi. Gaskiya ita ta rasa yadda za ta yi. Ta yi magiyan duniya nan akan ya yi haƙuri ya dawo ya yi kura na minti 10 ne, amma ina, ya ƙi.
Ya ce gaskiya tafiya zai yi. Saboda Abbas yana bala'in tsoron mahaifiyarsa, saboda tana da zafi sosai over. In ta gindaya maka sharaɗi, dole sai ka hau, kana so ko baka so, dole sai ka hau. Haka ba dan ya so ba, shi ma ya haƙura ya juya ya fita ya bar ta. Wannan kenan. Ita kuma Indo gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Kawai ta kama kuka, kuka take gaba ɗaya, ta rasa ya za ta yi. Haka ta ɗauko kwalba a ɗaki na drinks, ta ɗan ware cinyoyinta, ta ci gaba da faman zura wannan kwalban a ƙasan ɗan dabinonta. Tana zura wannan kwalban ɗin, amma ina, ba wani canji da take ji. Kawai ita dai ta san tana zura kwalba a ƙasanta, amma har ga Allah ba ta jin wani canji, saboda sha'awar nata ba ƙaramin tashi yayi ba. Sha'awar nata ya tashi sosai yadda ba ta tsammani. Haka ta fara kuka, kuka take yi son ranta, saboda babu yadda ta iya. Ita kaɗai a cikin gida, daga ita sai ita, ta rasa yadda za ta yi, ta rasa ya za ta yi. Haka ta dinga kuka tana juyi a falo akan kujera. Kujeran ma kasa zaunuwa ya yi, ta faɗo ƙasa, ta dinga kuka tana ta juye-juye, ta rasa yadda za ta yi. Wani dabara ne ya faɗo mata. Ta tuno, ai a wannan gidan akwai mai gadi, kuma ta kalle shi, mai gadin nan duk da cewa ya ɗan girma, amma kuma ai zai mata abin da take buƙata, saboda shekarunsa ba zai wuce shekara 50 ba. Saboda haka bari ta je kawai, ko ya mata abin da take buƙata, ko kuma ta kore su a wannan gidan ɗin, saboda ita ne mai gidan yanzu. Tana zuwa kuwa ta tsaya a bakin ƙofa ta ce, "Malam, Malam, Malam Musa, Malam Musa." Ya ce, "A Hajiya, zo man dan Allah." Ya ce, "To Hajiya, ga nan zuwa." Ajiye abin da yake gaba ɗaya ya ajiye rediyonsa a bakin ƙofa, ya zo da saurinsa, ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa?" Ta ce, "Lafiyan kenan." Ta samu ta daure ta sassata nutsuwanta. Bai gane cewa ga nan damuwanta ba. Ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa?" Ta ce, "Lafiyan kenan. Ka shigo ciki mana." Ya ce, "Hajiya, Hajiya, ciki kuma?" Ta ce, "Eh, ciki mana. Ai ina so mu yi wata magana ne da kai." Ya ce, "Hajiya, to maganar da za mu yi, ba za mu yi shi a waje ba? Kar kuma Alhaji ya dawo ya same ni a kuma a ɗakin ki. Kin ga ai akwai damuwa." Ta ce, "Eh, na shina, ai ba zai dawo yanzu ba, saboda mun yi waya da shi, ya ce min wai zai kai gobe ko jibi kafin ya dawo. Shine in ke so mu shawari da kai." Ya ce, "To Hajiya, Allah ya sa na shina. Allah ya sa shawari ɗin zan iya baki shawari." Ta ce, "Za ka iya ma, ai kuwa kai ne wanda ya bani." Jikinsa ya sanyi, ya rasa abin da zai ce mata, amma sai ya dake ce, "To Hajiya, ina jin ki." Ta ce, "Yanzu yayana ya tafi, kuma ina da buƙatar ɗa namiji, ba wani kewaye kewaye. Shi ya saka in ce to bari in kira ka, ka min abin da yake mini, saboda gaskiya in ban samu namiji a yanzu ba, komai zai iya faruwa. Zan iya faɗawa wani hali mara misaltuwa, ƙarshe ma zan iya mutuwa. Saboda haka don Allah ina so ka min abin da nake da buƙata." Ya ce, "Subhanallah, subhanallah Hajiya, Hajiya, me ya kawo haka? Haba Hajiya. Da tsufana da shekaruna Hajiya, ki ce na miki wannan abun ɗin, gaskiya ni ba zan iya ba, magana gaskiya kenan, saboda ina da mata, ina da 'ya'ya. Ta ya za a yi kina ƙaramar yarinya da ke, ki zo ki sa ni na aikata abun da ba shi ne ba?" Ta ce, "To shi kenan, ba damuwa, in ka ce ba za ka yi ba ma ba matsala, ya rage naka. Amma kar ka manta, ina ce shekaran jiya na ji kana gaya ma yayana cewa akwai yaranka guda biyu wanda za a yi auren su. Auren ma bai wuce wata 3 ba, amma kuma ba abun da ka saya. Kuma ana buƙatar kuɗi aƙalla a ƙasa a bai yi ba zai kai miliyan 1." Ya ce, "Eh, gaskiya ne Hajiya." Ta ce, "To idan har ka zo ka min abun da nake da buƙata na minti 30 ko zuwa awa 1, ni kuma na maka alƙawari zan baka miliyan 2. Ka je ka yi duk abin da ya kamata ka yi na hidiman 'ya'yanka." Ya ce, "Allah Hajiya?" Ta ce, "Allah na gaya maka." Ya ce, "A to Hajiya, ai ba awa 1 ba Hajiya. In kika ce na ini na kwana na miki abin da kike da buƙata, zan yi miki."
Muddin da aka cire ni a cikin wannan kunyar da nake so na shiga, to wallahi Hajiya zan miki komai. Ta ce a to ya rage naka, idan za ka yi bismillah, ka zo ka yi abin da ya kamata, ka ci arziki ka bar arziki a inda yake. Ya ce ai kuwa Hajiya na ga waje, ai Hajiya zan miki fiye da haka ma. Wallahi Hajiya in kika ce in ta miki ma sai yayan naki ya kusa dawowa. Wallahi Hajiya zan yi miki. Ta ce ka ji ɗan gari, ai da ce mutane irin ku ne masu gane abu tun da wuri, da ai ba a sha wahala ba. Ya ce to ba komai. Ai bata ma jira ya yi wanka ba, kawai ƙoƙari ta yi ta fara zule masa kayan jikinsa. Tana ta faman cire masa kayan jikinsa, haka ta raba shi da kayan jikinsa gaba ɗaya. Ya ɗan girma kan shekara 50 ma ko bai kai ba dai, zai ɗan kusa 50. Amma da yake mace shu'uma ce, mace wannan rijiyar nata duk girmanka za ka iya shiga komin shekarunka. In ka kai shekara 1000 a duniya, yarinya a shekara 20 ko 18, wannan rijiyar tallan zai iya ɗaukan ka cap yadda ba ka tsammani. Haka kuwa ta cire masa kayan jikinsa gaba ɗaya, ita ma ta cire nata gaba ɗaya. Dattijo ya ce ai Hajiya na gaya miki, ai ki bari kawai. Bai ankara ba, bai ankara ba sai ji ya yi sandan girmansa a hannunta. Ta ce bari in ji ya lafiyansa yake. Ai kuwa tana riƙewa wani ƙara bau ya yi yawan tashi gal ya tsaya. Ta ce kai baba, wannan kayan aiki naka? Ya ce yarinya kenan, ai ki bari kawai. Ai akwai kayan aiki kawai dai inda za a sa ne babu. Amma tun daga ki nan kuma za ki mini goma ta arziki, kin gani ma ya kamata na yi miki abin da kike da buƙata. Ai bata ankara ba, kawai ta kalla dattijo tsohon hannu kenan. Ta ga sai wani jawo ta yake yi, yana wani shafa ta, wani romantic ɗinta yake yi a hankali a hankali. Tana ji ta ce kai lallai baba kai ma tsohon hannu ne. Duk da dai ba ka yi a kan irin mu, amma na tabbata cewa matanka tana samun gamsuwa yadda ya kamata. Ya ce yarinya ki bari kawai, ai dole in miki abin da ba kya tsammani. Haka dattijon ne ya cigaba da faman romantic ɗin Indo yadda yake so. Ya shafa nan, ya gogi nan, ya latsa nan. Haka ya cigaba da faman yi mata abubuwa kala kala mabambanta. Ta ce kai dattijo, dattijo. Ai bata ankara ba kuwa sai ji ta yi ya cafke mata dukiyan fulaninta, yana matse su, yana matse su, yana matsewa. Haba a lokacin ya ƙara zawo da hannunsa ƙasa ya zura a ƙasan ɗan dabinonta. Ai a take ya zura. Ah, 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 abin da take faɗa kenan. Shi kuma dattijo ina, ai dattijo ya samu yadda yake so, sai ƙara tura hannunsa yake. Ah, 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 abin da take ta faɗa kenan. Ina dattijo kawai bai ankara ba sai ji yayi ruwa yana zubowa ta ƙasanta. Dattijo ya ce wai yarinya kenan, ai dole in sha, daman na kwana biyu ban sha ba. Bakinsa ya kai ƙasanta ya kama lashe ƙasanta yana tsotsa, yana tsotsa, yana tsotsa. A'a, yana tsotsa. Ita fa gaba ɗaya tana jin wani salo ne, wani salo ne wanda ya wuce na yayanta, wani salo ne wanda ya haye na yayanta. Tana jin wani salo ne mabambanta wanda yake mata. Ah, dattijo, ah, dattijo shi kuma ina sai faman lashe mata ƙasan ɗan dabinonta yake. Daga bisani ya ɗan ƙara zura harshensa kan ɗan dabinonta ya lashe. In ya lashe kan ɗan dabinonta sai ya tsotsi ƙasanta. Haka ya cigaba da faman yi mata, yana yi, yana yi, ita kuma gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ah, ah, ai kuwa ta kamo kan dattijo ta matse a ƙasanta. Ah, dattijo, ah, Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin dattijo da kuma Indo. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga mai buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa buɗe yake. Zai iya kira na a layi na kamar haka, wato ni ɗan Bello kenan, 070 36 08 0130. Na gode sosai masoya Taskar Ɗan Bello, one love.